Suke mar haka, ai lamma sami'u zikra, yayin da suka ji Qur'ani ana rera shi, ana rangada shi, ba su taɓa ji, kakannin su ba su taɓa ji ba, iyayen kakannin ba su taɓa ji, su ba su taɓa ji ba. Wa yaquluna, suna cewa wannan fa innahu la majnun, mai kaikaifan hankali ne. Ma'ana bi Qur'ani, saboda alqur'ani allazi ja'a bihi, wanda ya zo da shi. Wa ma huwa, ai shi alqur'ani
ذكر للعالمين.
Sai dai tunatarwa, wa'azi ne, gargaɗi ne lil alamin, ga talikai, aljinnu wal insu. Na'am.
سورة الحاقة مكية وهي 52 آية.
Sura ce da ake ambatan alhaqa a cikin ta, ma'ana tashin alkiyama. Tana da ayoyi ko 52 ko kuma da ɗaya. Allah ya shirya da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah, mun fara karatu da neman albarkar sunan Ubangiji Ar-Rahman, mai magamiyar kyauta ta duniya, Ar-Rahim, mai keɓantaccen jin ƙai ranar alkiyama. Allah ya shirya da mu.
الحاقة ما الحاقة.
Alhaƙatu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya rantse da ranar alkiyama, allati yahaq fiha ma ankarahu min al-ba's wal hisabi, wanda ya cancanta ya tabbata a cikinta abin da ake musaita na daga tashin alkiyama da hisabi da sakamako, duk nan za a yi. Malhaqat, mamaki me sanar da kai alhaqatu ɗin nan, mai kwankwasa, ma'ana makwankwashiya. Wa ma adreka, mamakin Allah maka abin da sanar kai malhaqa, makwankwashiya, ya annaha ta'zimun li sha'aniha, saboda girmamawa ga sha'aninta. Na'am.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Kazzaba samudu, samudawa sun ƙaryata da adawa, bil qari'ati, da mai kwankwasa, ai al yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Saboda haka suna ganin ba ta tashi ba, a'a, sun musanta. Saboda haka suka yi wa Allah tumbi, suna jayayya a gare shi. Na'am.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Amma su samudawa da suka yi hakan, sai Allah ya sako musu wata iska mai ƙarfin kuka, bi tsagiya, tana ɗagawa tana murna. Allah ya umarce ta ta azaba. Saboda haka ta zama ta bala'i, wato sai aka halakar da su. Su mai ifari da su sun samu fari na rashin cin abinci, na rashin abinci da sauransu. Amma duk yawansu ba su game da wata damuwa ba a rayuwarsu, lafiya. Duk yawansu wanda ba adi ɗaya ko wasu ne, ƙanƙanansu ɗan yayi shi zai ci rabin buhu, ɗan mai tafiya ya ci buhu guda, babba kuwa dama wani buhu da rabi ne, irin wannan ɗan indomin da kuke lakata da safe. Eh, duk Allah ya ba su wannan, kuma bai hana su abin da za su ci ba. Sai yanzu ake tsoratar da jama'a da cewa za a rasa abin da ba za a rasa ba, na Allah ne. Addu'a dai da za a yi ta yi, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya kuɓutar da mu daga duk ƙangin da zai cuci rayuwarmu. Sai dai mu kauce wa Allah, mu daina saɓa ma. Ba za mu ƙi dokokin Allah ba, mu sa bid'a ita ce wani abu a gaba da sunna, sannan mu ce Allah yi mana yadda muke so, ba zai yiwu ba. Kuma haka nan shugabannin yadda muka zama, haka Allah zai ba mu su. Allah ya kiyaye mu. Ma
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
su Ainihin adawa su ne wanda aka halakar da su da iska mai kururuwa mai ƙarfin gaske. Wayancan kwatsawa aka yi musu kurin, mutum yana tsaye sai ya durƙusa ragwab, shi kenan ba rai. Amma wannan iska ce ta zo sai ta majaujawa da su, idan sun haɗu sun riƙe juna, ta sama da su, ta kwaba su, su daki juna, su tarwatse, sun tafi matattu. Allah ya kiyaye mu. Sakharaha.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما.
Sakharaha, Allah ya arsalaha, ya aiko musu ita, ma'ana kwanaki 7 aka sako ta a kansu, tana majaujawa, ba ji ba gani ba tafiya, tana ta haɗa shi da gini, ta haɗa wannan da ice, ta yi mai samaniyata ayyamin, kwana 7, kwana 8, samaniyata ayyamin, kwana 8. Awwaluha Min subhi yawmul arba'i, rana ta wayewar gari ta Laraba, ma'ana samani da ne, wato ita ce wannan kwanaki masu husuma a wannan ranar ba yankewa, haka suka yi ta fama da ita. To nan a can akan ce larabgana, wasu a ce ba za a yi ɗaurin aure ba nan, ba za a yi ne ba. A'a, ba haka ba ne. Ba haka ba ne, wannan ba ita ba kuma za ta dawo ba. Allah ya kiyaye mu. Amma abin da karatu ya nuna, duk aikin alheri in aka fara shi Laraba, to yana cika da alheri. Allah ya shirya da mu.
Amin.
Ita ce wannan saba ayyamu yawmal arba'i ko samani wata watan 8 ga watan Shawwal ne. Na'am.
وترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Na'am. Sab'a layalin, dare yawa ga alaihim sab'a layalin, dare 7. Sab'a layalin, dare 7, wa samaniyata ayyamin, da kuma rana 8. Idan aka ce yau wata ne tsaya 1 ga wata, yau ɗin 1 ga wata, saboda Allah ba a tsaye da wata biyu rana ɗaya. Idan ka ce gobe za ka ƙirga ya kwana dare nawa za ka samu? Za ka samu dare 7, amma shi kwanan wata sannan yana ɗaya, kai kuma sai gari ya waye za ka jefar da wata ranar tasa na wannan ran da yanda ka gani. Ba wai fitowa zai daga yamma ba ne, a in ya tafi, idan Allah ya so ya kankance din kuma sai siriri sai a gani. To shi ne zai zama ran da ya tsaya rannan wannan wunin nasa. To idan gari ya waye ya zama 1 ga wata, kai kuma girgaka dare ka bi, sai garin ya waye ya zama 2 ga wata, saboda wannan wunin nasa ne, kai kuma ka bi dare ka ce kwanansa ɗaya. To ba kwana ake ƙirga ba, a wunin. A lokacin idan Allah ya sa 12 ka ganshi, akwai sanda za a ganshi ya zama mustaqbali wanda zai tsaya rannan ne ko mustaqbali, kana ganin sa bayan azahar rannan kuma lissafi ya cika, lalle rannan zai tsaya. To wajibi ne ka kuskure bakinka, ka kame bakinka. Saboda haka aka sauka musu da wannan iska a jere kwana 8, kwana 7 da wuni 8, suna cikin hukuma, ba a ganin sama, ba a ganin nesa, suna cikin mataburu, kuma Allah ya ƙi karɓar ran sai da suka sha baƙar wuya. Allah kiyaye. Na'am.
وترى القوم فيها صرعى.
Sai ga mutane a cikin ta kayayyu, sar'a kayayyu, ma'ana ka'annahum ne a ajazu, kamar kututturan dabino wannan da iza mana kansa ya bushe, ya karye, ya gutsure kamar rabinsa. Na'am.
وهل ترى لهم من باقية؟
Wai yanzu kaga saura? Akwai wanda suka wanzu? Ka yadda akwai samudawa, yanzu kaga akwai saura? Za a ce ga garin da za a ga samudawa? Babu. Kuma an yi sun zauna duniya, sun abin da suke. Ko akwai inda za ka je a ce akwai adawa? Babu. Duk sun tafi. Kuma dole ka gaskanta Allah ya halicce ya zauna a duniyar, kuma sun taɓa Allah, Allah ya yi musu abin da ya kamata yi musu. Kai ma sai kai ta kanka. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Na'am. Haka nan kuma Fir'auna ya zo, waje Fir'auna, Fir'auna ya zo, wa man qablahu, da wanda suka gabata gare shi, ma'ana yayi abun da yayi, yayi riƙar da yayi, yayi irin yadda iga dama, yayi mulki, shi kirari ma ake, ya daɗe da kansa, ya daɗe da wanda iga dama, ko ya daɗe da wanda yake so. Yayi rububiyya, shine mai ba da lafiya, shine mai ciyarwa, shine mai shayarwa, shine mai komai. Yayi wannan da'awa, amma Allah ina ganin sa ya rabu da shi. Mai Fir'aun mai taimakon kansa, to ya zo da waɗanda suka gabata gare shi, a su mabiyansa, duk sun zo, ina suke? Sun halaka. Shi Allah ya halakar da shi a wani da kuma ababen jirkitarwa. Suwaye? Ƙaumu.
Mutanen Annabi Lutu, wanda su kuma aikinsu auren jinsi, luwaɗi, sai a jere a bakin hanyar da baƙi suke wucewa. To sai ka zo, in za ka wuce, sai a riƙa rigen jefa tsakuwoyi, tsakuwa. To wanda tsakuwar taɓa ka, zai tashi kama ka, sai kuma a taimaka masa. Idan wani gari za ka, to nan zai ajiye ka bayan da za ka yi kwana 3 ko 7 yana ta'addanci da kai saboda ɓarna. Kuma ku duba ba ku ga darajar da Allah yi wa mace, amma kashi abun tsantsani, abun wari, abun da ba kyau, shi kuma su ne nan abun sha'awarsu. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan ƙirƙire-ƙirƙiren Yahudu da Nasara na neman auren jinsi ba ƙanƙanuwar ɓarna ba ce ga musulmi. Kuma ana samun halakakku daga mutanenmu suna mai da hankalinsu inda za su samu dama da duk haka za su koma. Allah ya kiyaye. Kuma wallahi za a gamu da azabar da ba a taɓa gama da irin ta ba. Allah ya kiyaye. To amma albarkar manzon Allah da Alƙur'ani, Allah ba zai ba su wannan damar ba, kuma za su damu damar da za su yi hakan ba. Na'am.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Na'am, sai suka saɓi Ubangiji, ma'ana saɓa wa Allah da suka yi maɗaukakin sarki, sai Allah ya riƙe su riƙo mai tsananin zafi, wanda ba sa zaton za su samu irin wannan riƙon su kuɓuta. Dama an san ba za su kuɓuta ba, amma saboda tsaurin kafirci, saboda tsananin kafirci, suka yadda suka ci gaba da abin da suke yi na me? Na rashin gaskiya. Allah ya kiyaye mu. Ma'ana suna jin daɗin saɓa wa Allah. Na'am.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Na'am. Na'am, yayin da aka ɗaga ruwa ya zama na ya yi tsiri ya shanye kansu, Ubangiji ya riƙe su da wannan, ya tattara su suka zama halakakku, ba inda za a tsira. Ruwan sama yana ƙulƙula, ina kwararowa, na ƙasa kuma yana ƙulƙulowa, ruwan sama da na ƙas ya haɗu ya haɗe. Bayan suka ga wannan, suka ga cewa fa an gamu da abin da aka gamu da shi. Allah ya kiyaye mu. Su da kansu suke neman yaya za a yi, ba wata dabara sai dai haƙuri da yadda Allah ya ƙaddara musu. Allah ya kiyaye mu.
Amin. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Allah ya raya gidan. Allah ya raya gidan.
Idan shi Bature ya yi irin wannan, ko Bayahude ya yi auren jinsi, to me zai baka mamaki? Dama fa daga wani jinsin nasu sun ce ba Allah, to kuma dan ya ce namiji ya aure namiji, kai mamaki? Wani ɓangaren sun yarda akwai Allah, amma abin da ya ce ba za su yi ba. Wani ɓangaren sun yarda za a mutu amma ba za a tashi ba. To kuma duk irin waɗannan in sun yi, kai ma sai ka zo da Allah ya baka annabin da ba irinsa, ya baka Ƙur'ani, ya baka imani, sai ka koma ka biye musu ka ce kai ma abin da suke kai daidai ne. Gudu daga yaƙi ya fi kafirci kafirci. Wannan yaƙi ne akan musulmi riƙaƙƙe. Allah ya kiyaye mu. Kuma an sami matasa waɗansu na zamani waɗanda duk inda aka ja su kamar hanyar ruwa ce sai kwarara. Allah ya shirye mana da su, Allah ya kare mutuncin su, ya kare mutuncin mu. Allah ya bar wa manzon Allah su. Amma akwai haɗari a cikin wannan, akwai haɗari. Ka duba jaki ya san matarsa jaka, kare ya san karya, jaɓa Ta san mijinta jaɓa, amma ba ta jin warin jikinsa. To amma wai kai mutum da Allah ya ka i baka mace, ka duba ka gani, in ka samu 'yar shekara kaɗan, ga nonuna tutur-tutur, ga kuturi, ga komai, Allah ya shirya don ka kalla ka ji daɗi, ka samu budurwa ka aura. Manzo Allah ya ce kai wasa da ita, ta yi wasa da kai. Duk wannan a ce kuma kai da kanka ai ka san dama ba ka nemi rahama Allah ba, ko ba ka yadda ka mutu ka je lahira ba, saboda irin wannan gatsan da kai wa Allah. Kamar bako ne daga wani gari ya zo ya kawo maka ziyara, kuna faman gonin burin ku haɗu da juna. Ka je garin su yi ma hidima, ya zo gidanka, ka yi masa miya, an sa zabo, an zabga miya ingantacciya, an yi dage-dage, an kawo sakwara an daka, an kawo gari an teba, an yi miya agushi, an kawo tuwon shinkafa an miya kuɓewa, an kawo lemo da abarba da ayaba, duk an jera masa, an ajiye. Jira ce to wani a ci gaba ba kakka jira kowa. Sai ka zo ka tadda shi kurin wannan abincin bai ma kyau ba, shi kwata yake ci. To ya za ka ɗauke shi, ya za ka yi da shi? Ai ka ga, eh? Yawwa. To dai ba mai hankali ba ne. To ya za ka yi mu'amala da wanda ba shi da hankali? Wasu wayannan haka suke. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu da mutuncin mu, albarkar Alƙur'ani. Akwai Malam Ibrahim Iro na cewa mai hayar wanda nan yake zama, shi ma yau Allah ya ma rasuwa. Ranar nan aka sa shi a kabari, Allah ya ji kansa. Kuma akwai mata masu aikowa cewa a yi wa iyayensu addu'a, Allah ya ji kansu, suna ƙoƙari wajen nan. Wuce uwa, uwa ce. Uwa ce za ta riƙa cewa da ɗanta, "Allah ya sa kai za ka binne." Amma uba sai an shafa, balle in kana da ɗan ni'ima daula, so yake yi ma ya samu rabonsa. Ya ci duniya yadda ka ci, wani ba zai riƙa neman kai ka binne shi ba. To, saboda haka muna yin addu'a, Allah ya ji kan iyayensu, su kuma da 'ya'yan nasu Allah ya sa musu albarka. 'Ya'yan Allah ya sa su zama masu biyayya, masu san Allah da Annabi da Alƙur'ani. Allah ya ba su tawalu. Akwai yaro na wanda ake ta yin ƙwallon da shi Ibrahim, amma an wuce masa Barau, shi ma ba shi da lafiya, wanda shi ake ta shimfiɗa a nan, Allah ya inganta lafiyarsa. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya, mu ma Allah ya inganta lafiyar mu. Yau Annabi salati 11. صلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Masu aiko da bukatu na neman a yi wa iyayensu addu'a da namu iyayen gaba ɗaya, Allah ji kansu. اللهم اغفرهم وارحمهم واعف عنهم. قل هو الله uku uku. Allahu samad. قل هو الله أحد. Allahu samad. قل هو الله. Allahu samad. قل هو الله. قل هو الله. Allahu samad. Ƙasar nan tamu Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya, kuncin rayuwa Allah ya yaye mana. Allah ka yaye tsada, ka kawo arha, ka ba mu abun saye. Allah ka yi mana sutura da'ima. Wannan wata duk ibadun da muka yi a ciki Allah ka karɓa mana. Allah ka sa mu ‘yantattu ne daga barin azabar wuta da dukkan azabarka, da azabar kabari, da azabar jahannama, Allah ka kiyaye mu. Fitar rai Allah ka haɗa mu da mala'ikun rahama, albarka da Alƙur'ani. Allah ka yi mana sutura da'ima. Mu karanta istighfari 11. أستغفر الله العظيم. Allah ya mana sutura da'ima. Kuma muna godiya jama'a irin haɗin kan da aka bayar, aka haƙura da ɗan abubuwan da muke daddabura ake kwatantawa, kuma aka haƙura na sauraro kurakuranmu, Allah yi mana afuwa. Abin da muka kwatanta, Allah ka ba mu lada. Allah ya tara mu a ladan. Allah ya yassare mana. Kowa da hanyoyinsa nasa, Allah ya sa albarka. Wanda babu, Allah ya hore yadda za a yi.
Musibar duniya ta lahira Allah ya kiyaye mu. Talaucin duniya lahira Allah ya kiyaye mu. Kwamitin mai kula da harkokin gurin nan da jama'a baki ɗaya, Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Allah ya kyauta zuri'a. Duk wanda muke zama da su gurin nan a tsawon shekarun nan suka mutu, Allah ya ji kansu. Kuma ma Allah ya azurta mu da masu yi mana addu'a. Yanda muke, Allah ya yi gidajen mu. Albarkar manzon Allah da Qur'ani. Suna zahira da baɗina, Allah ya kiyaye mu. Sharrin masu sharri Allah ka kiyaye mu. Hasada masu hasada Allah ka kiyaye mu. Kushen masu kushe Allah ka kiyaye mu. Allah ka ba mu haƙuri akan ibadarka da bautarka. Allah ka hana mu saɓonka ko da zuciyarmu tana so. Allah ka yarda mu bi ka ko da zuciyarmu tana ƙi, dan albarkar manzon Allah da Alƙur'ani. Sirr Fatiha.